Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Kasuwa Gidan Hada-Hada. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga RM Hausa TV Abuja. Sunana Balaraba Imbuga Zaria, ni ce zan kasance a cikin wannan shiri mai albarka. Wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, hada-hadar kuɗin ƙasashen waje, gwangwan gwari da tattaunawa da muhimman mutane wanda sunan su ya shura a duniya. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa wannan babban kasuwa mai albarka na Wuse Market. Wannan shiri a ƙarƙashin jagorancin mai girma minista na kasuwanci na ƙasa Najeriya, a yau mun yi tattaki mun shiga wannan babban kasuwa mai albarka na Wuse Market. Bayan mun tattauna da ɓangarori daban-daban na masu sana'o'i kala-kala a wannan kasuwa, yanzu kuma ga mu a wannan babban shago inda ake hada-hadan abubuwa da suka shafi turaruka, kayan Islamic da dai sauran abubuwa da ba a rasa ba. Amma masu kallo da sauraro za ku ji sunan alhajin daga bakin sa. Ranka daɗe, salamu alaikum.
Sunana Alhaji Ibrahim Mai Turare. Alhaji Ibrahim Mai Turare, Wuse Market. Lambar shago na Block A14 Shop 5. Muna kasuwanci na turare. Akwai jama'a da suke zuwa su ɗauka da yawa, da sama da mutum 100. Waɗansu za su ɗauka su zagaya, waɗansu kuma cikin kasuwa masu suke.
Alhaji, masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka da ma inda aka ka fara wannan sana'a na wannan turare, kuma shekara nawa kai kana wannan hada-hada na wannan kasuwa.
Eh, gaskiya na jima ina wannan sana'a. Wadda tun a Lagos da na fara. Na ga zan kai shekara 30 da wani abu. Eh, na fara yawo kuma har dai a hankali dai Allah sa dai na samu shago. Na zauna nake taɓawa kuma sannan akwai jama'a a ƙarƙashin, akwai kuma wanda suka koyi sana'a, akwai kuma wanda suna kan koya har yanzu.
Akwai wani gudunmuwa ko tallafi da kuka taɓa samu daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko wasu manyan ƙungiyoyi na duniya akan wannan sana'a taku?
A gaskiya babu wani tallafi da muka taɓa samu.
Aƙalla a kasara yara nawa ne suke ƙarƙashin wannan jagorancin naka, wanda suke cin abinci a ƙarƙashin wannan shago naka?
Gaskiya muna da jama'a sama da mutum zai kai 150. Da wanda suke zuwa su sara su fita waje, da wanda suke zuwa kuma a cikin kasuwa su saya.
Wani irin ƙalubale ake fuskanta a wannan sana'a naka?
Lallai ƙalubalen da ake samu, waɗansu suna da ƙarancin jari, waɗansu suna neman taimako.
To a daidai wannan gaba, wani kira za ku yi wa minista na kasuwanci na Najeriya bisa irin wannan ƙorafi da ƙalubale na yara ƙanana da ba su da jari?
Minista na kasuwanci, ƙorafin da za a yi, in za su iya taimako da wa mutane da jari don su akwai masu buƙata.
Kamar irin masu wannan sana'a taku ta harkar turare, misali, kamar kowane irin tallafi kake gani ya kamata a tallafa wannan sana'a, musamman kamar irin ka a matsayin ka na uba da kake da mutane da ƙarƙashin ka?
A tallafi ba za a iya yankewa ba, sai dai kawai da abin da ya samu, tunda yankewa mutum bai samu inda yake so ba, sai dai kawai abin da aka samu sai a amfani da shi.
A tsawon wannan shekaru da kai kana harka na hada-hadan wannan turare, wani irin ci gaba aka samu da nasarori?
Eh, gaskiya an samu ci gaba, saboda wanda suka koyi sana'a da wanda suke yi, gaskiya akwai jama'a da yawa wanda waɗansu da ba su san wannan sana'a ba, amma kuma haka kuma sun samu sun sani kuma suna rufa kansu asiri da shi.
Alhaji, duba ga wannan sana'a naku na matasa ne, yaya yake kasancewa? Za ka ga akwai yara matasa masu tallan turaruka a cikin jaka, to ta yaya ake kasancewa sai ake ba su wannan kayan talla? Akwai wani shaida ne na kati na membership card, wato kamar na ƙungiya da ake ba su, wanda in ka ba su kaya ko sun tafi za a iya akwai guarantor ɗinsu ko kuma wani wakilin su?
To kamar waɗansu dai kawai katin mu ne kawai muke ba su su tafi da shi cikin gari. Sannan waɗansu kuma suna kukan ma in suka fita cikin gari kamar yan tasbar haka suna ɗan damun su, kamar masu yawo haka. Eh, sai dai kawai in sun kama su kuma waɗansu aka kai su ofis, waɗansu kuma dai kawai a nan sai a sallame su kawai su wuce.
To akan wani dalili ake kama su?
Da wai ba a so a ringa yawo a cikin Abuja. Sannan akwai waɗansu da yawa ma kamar 'yan mata da sauransu, waɗansu sun gama karatu kuma ba aiki, suna zuwa kuma suna ɗiba suna tafiya suna shiga da shi ofis ofis haka da yawa.
To yaya yanayin kasuwancin yake?
Eh, gaskiya kasuwancin kan akwai rufin asiri, tunda da yawa akwai waɗanda waɗansu suna cikin karatu ma suna da ƙarancin abin da Ci, amma kuma suka ɗauka suna ɗan kewa, suna ɗan samun na abinci haka.
To masu kallo da sauraro, idan za su zo wannan babban kasuwa, za mu so mu ji adireshin wannan shago da kuma namban wayar.
Da wannan Block A14 Shop 5 shine lambar shago. Sai kuma lambar waya 080 34 21 67 sai 93 MTN.
Ga masu buƙatar sare turaruka kuma?
Masu sarin taruka ko masu lambu wannan.
Yanzu gaya mana irin nau'in turaruka da kake sayarwa a wannan shago naka.
Ga wani Turaruka ne na oil haka, da na air freshener, da na roller, da na gwangwani haka, da diffuser, da kuma turaren wuta, da su irin su gawayi, charcoal haka da sauransu, da na wuta da na ƙonawa duka.
Wa'annan kayayyaki da ka lissafo, a nan gida Najeriya ake samar da su koko daga ƙasashen waje ake kawo su?
Eh, akwai na Najeriya ko kuma da ake kawo su da ƙasashen waje, amma kamar oil gaskiya yawanci daman na waje ne da suke kawowa, waɗansu daga Dubai, waɗansu daga Jidda, waɗansu kuma daga ƙasashen Turawa haka, kamar na oil haka.
To daga ƙarshe, da fatan alkhairi za ku al'umma da kuke mu'amala da su na kasuwanci, masu zuwa ɗaukar kaya da masu zuwa sari da kuma sauran al'umma?
Da fatan alheri, Allah ya sa dai kowa ya dace kuma kowa ya samu biyan bukatan.
To wani kuma fatan alkhairi za ku yi ƙasa Najeriya gabaki ɗaya, musamman arewacin Najeriya, a bisa rashin tsaro da rashin zaman lafiya da ake fuskanta?
Gaskiya ɓangaren arewa gaskiya kuma matsaloli, sai dai fatan alheri, Allah ka mana zaman lafiya, kuma Allah sa shugabanni su yi adalci a jama'a, saboda lalle akwai talakawa suna cikin matsaloli. Dan akwai guraren da waɗansu wasu guraren ma ba samu su suka yi noma da sauransu ba, sai a zo ta kashe mutane haka. Ba ga ya kamata a taimakawa al'umma talakawa.
To kuma a matsayin ka na uba ga al'umma, kuma ɗumbin matasa ne suke ƙarƙashin wannan jagoranci naka, wani kira za ka yi matasa musamman akan daina ta'ammala da miyagun ƙwayoyi da kuma rena sana'a? Kullum an gama karatun boko ana jiran a ɗauka aiki kuma ba a samu aiki ba, girman kai ya hana amfani da ƙananan sana'o'i.
Eh, gaskiya kamata kuma su matasa a daure, saboda mutum bai samu yadda yake so ba. Wani bai samu aiki ba sai ya fara koda da kaɗan ne, hankali hankali Allah sa ya samu wanda ya fi wannan sai ya yi. In kuma daga baya ya samu aiki idan ya bari bai ba. Amma bai kamata mutum ya gama makaranta a ce kuma baya wani sana'a ba, dan irin wannan sai ga wani ma ya fada cikin rashin gaskiya. Amma mutum yana nan maleji, yana dan sana'ansa dai, yana rufa kansa asiri, to ya fi mishi akan mutum ya zauna kawai.
Mai girma ciyaman, menene bambancin kasuwanci a nan Abuja kuma da sauran sassa na arewacin Najeriya?
Eh, to abin da sa wato kamar masu ƙananan sana'a suke jin daɗin nan, saboda nan yana da ɗan bambanci akan arewa, saboda nan kana da ɗan sana'a, ko da ƙaramin sana'a ne, ana ɗan samun ɗan walwala fiye da arewa a nan. Shi sa tsakanin bambancin masu ƙaramin sana'a a nan sun ɗan fi jin daɗi akan arewa, sai dai ko suna fama da matsalolin taswar da sauransu.
To daga ƙarshe, wani fata alkhairi za ku yi wa minista na kasuwanci na Najeriya a bisa wannan ƙudiri da ya bujiro da shi akan bin ƙananan masu sana'o'i domin a ji kokensu da kuma abubuwan da suke buƙata a gwamnatance?
Fatan alkhairi da za mu ce, Allah sa kuma ya tsaya ya taimako tsakaninsa da Allah, kuma ya taimaka wa mutane, kuma Allah saka mashi da alheri.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda firar mu ta kasance da ciyaman na masu hada-hadan turare a wannan babban kasuwa na Wuse Market wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya.